Mawaƙin Hausa na Kannywood mai suna Musa Muhammad Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Musa New Prince, zai angwance da amaryarsa mai suna Salma ranar Asabar 17 ga watan Satumba. Inda ya sa hoton katin gayyata a Instagram tare da cewa, "Salam, ina farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin aurena. Allah ya ba wa kowa ikon zuwa, amin."
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
Hukumar kula da kafafen sadarwa na NBC a Najeriya ta haramta waƙar War wadda Ado Gwanja ya yi a baya-bayan nan. A sanarwar da NBC ta fitar da cewa waƙar War ta bayyana rashin tarbiyya da kalaman da ba su dace ba. Hukumar ta ce a cikin waƙar akwai zagi kai tsaye da kuma nuna yadda wasu ke tangaɗi bayan sun bugu da barasa ko kuma giya. NBC ta ma yanko wasu baituka daga waƙar da ta ce zagi ne ƙarara a cikinsu kamar haka: Kafin a san mu ai mun ci ƙashin ubanmu. Za ni zo bari in shafa hoda, ko kin zo da ke da hodar ubanku zan ci. Kowa ya ce zai hana mu uban shi zan ci. Baya da kalaman da ta ce sun saɓa doka, NBC ta ce hoton bidiyon waƙar War, wadda yanzu haka take karaɗe shafukan sada zumunta da kuma YouTube, an nuna yadda ake shan barasa kai tsaye. Bugu da ƙari, NBC ta nuna damuwa kan yadda ake yaɗar da waƙar a wajen gidajen talabijin na arewacin Najeriya, wanda hakan ya sa take tunanin cewa kafofin ba su saurari waƙar da kyau ba kafin su saka ta a duniya a gani. Waƙoƙin War da Cas da Ado Gwanja ya saki a baya-bayan nan na daga cikin waƙoƙin da suka fi jan hankali sosai a tsakanin matasa a arewacin Najeriya, musamman irin yadda suke kwaikwayon baitukan a shafukansu na Instagram da TikTok.